القاعدة الكبرى الخامسة: العادة محكمة.
To mun saura mana ka'ida ta biyar, ita ce ta ƙarshe. Mu je.
العادة محكمة.
Na'am, al'adatu muhakkama, abin da ake nufi da ita shine al'ada ma tana ba da hukunci na shari'a. Wannan yana nuna mana muhimmancin al'adunmu. Al'adu suna da muhimmanci da shari'a take itibarin su a matsayin masdar na shari'a. Matukar nassi bai zo ya soki wani abu daga cikin practices ɗin al'ada ba, to addinin musulunci yana goyon bayan wannan al'adar taku. Yanzu yadda kai shigan nan ya ustazu, ka sa ɗan rigarka, ka sa takalminka, ka sa, a shari'ar musulunci ne aka ce maka ga irin kayan da zaka sa? Al'adar ku ce mai kyau, sai shari'a ta ce to haka ne ake so. Kuma idan aka zo naɗa liman, sai an dubi yaya, ai a shari'a a littafi ba a rubuta cewa ga irin kayan da zai sa ba, amma mutane hankalinsu zai fi kwanciya su ga ya sa kaya irin wanda su a wurinsu shine na mutunci. To sai zama wannan kayan mutunci shine addini. Yanzu zan iya cire wannan hular ni ta yawo na haka, ba wani abu, ba komai a shari'a. To amma da yake al'adar mu ta sa hular tana da alaka da mutunci, mutunci kuma addini ne, to wannan sa hular sai ya zama a duk lokacin da zan yi abun addini to akwai buƙatar a ce in sa shi. Sannan idan cire shi kuma zai taba addini, to bai halatta in cire ba. Ina fata an fahimta. Duk da cewa asalinsa ba wai addinin ba ne, amma saboda al'adar mutane sun alakanta ta da wannan, don ya nuna maka cewa al'ada tana da muhimmanci a cikin addini. An fahimta da kyau? Yawwa, mu je gaba.
العادة في اللغة لفظ مأخوذ من العود، من الاستمرار وتكرار الشيء مرة بعد مرة. واصطلاحا تكرر الأمر مرة بعد مرة.
Takrar ya kamata.
أوكي.
Na'am.
تكرار الأمر مرة بعد مرة تكرارا يخرجه عن كونه واقعا بطريق الاتفاق.
Na'am. Yawa, abin da yake ta tafiya yana ta maimaituwa a cikin ɗabi'ar mutane, haka suke. To yana ta yi har ya zo ya zama sai a ce al'adar su ce kaza. To shikenan, wannan abun ya zama wani ɓangare na addini. Matukar addini bai zo da irin nasa na musamman ba, to wannan ɗin ya zama shine addinin. Na fata ana fahimta. Yawwa, yanzu al'ada ce, abubuwa da yawa na addini da Allah ya ce a yi sai ya bar su, ya ce al'ada ta yanke. Allah ya ce a ba mata sadaki, wa atun nisa a sadaqatihinna nihla, amma nawa za a bayar? Al'ada ku ita za ta faɗi nawa za a bayar. Allah ya ce idan ka saki mace, matti'uhunna, dole ka bata wani kuɗin da za ta je ta ɗan jajari da shi, kuma ta ɗan rage asara. Da tana cin abinci kyauta, yanzu za ta daina ci. Ana ɗan buɗe firij, ana ɗan ɗebo lemo, yanzu an daina. Ana ɗan samun ɗan kayan sallah, duk babu wannan. To sai Allah ya ce a ɗan rage mata asara, a bata wani abu. Nawa za ka bata? Al'adar ku ce za ta yanke. Kuna fahimta ko? Yawwa. An ce a ci da mata, a ba su abinci alal abin nan, a ba da liyan fi zu sa'atin min sa'ati. Nawa za ka bata abincin? Wani iri za ta ci? Da yaushe da yaushe za ta ci? Gwargwadon al'adar ku. Mu yanzu a nan kaga da sauƙi ma, abinci sau uku ake ci. Ni a Malaysia na zauna na ga ana ci abinci sau shida. Kaga ku nan da sauƙi. Ana tashi daga asuba za a ɗan sha shayi mai ɗumi. In aka jima kuma ƙarfe 9 sai a ci na 9. Ƙarfe daidai lokacin azahar sai a ci. Lokacin la'asar can da ɗan la'asar na a ci. Sannan a ci abincin dina. Sannan can an jima kafin a kwanta, bayan an gama hira, sai a ɗan taɓa ɗan makulashe irin ɗan light na wanda za a kwanta da shi. A nan an ɗora maka irin wannan al'adar ba dole ka iya ba. Su kuma a ci haka suka saba, haka suke yi. Su ba san wani wai abinci sau uku a rana ba. Kun fahimta? To idan Allah ya ce ka ci da matarka, sai ka auro 'yar Malaysia, sau nawa za ka bata abinci? Al'adarsu. Kun fahimta ko? Yawwa. Ha? Na tsoron abinci shida ne. Bismillah, ci gaba.
ويشمل ذلك ما يلي: أولا، ما يعتاده الفرد في شؤونه الخاصة كعادته في أكله وحديثه.
العادة الفردية. ثانيا، ما تعتاده الجماعة. ثالثا، الأمر المتكرر.
Kuna ganewa ko? Waɗannan su ne nau'ukan al'adu, maganganun mutane da al'ada ake rabawa. Idan aka zo ɗaurin aure, al'ada ku ita take nuna ya ake nufi da ɗaurin aure. Na baka, ya ce na karɓa masa, shikenan, ba sai an ce na aura na yi wannan kalmar, ba dole sai an ji ta ba. Idan mutum a al'adar mu ya ce wa matarsa, in ya ce wa matarsa idan kin fita a gidan nan a bakin aurenki, sai ta fita, sai a ce a'a, ba mu ji kalman saki ba, bai ce in kin fita a gidan nan na sake ki ba. In mutum ya ce a bakin aurenki, me yake nufi? Saki. Don haka ya sake ta. Wannan shine ada ta magana. Kuna fahimta? Yawwa. Sannan al'ada ta aiki. Yawwa, al'ada ta aiki. Na babba da misali akan abubuwan da na gani a duniya na yadda mutane al'ada take bambanta akan abu. Wannan abun kuma ni da kaina ne na gani. Nake cewa lokacin da nake Saudi Arabia, ina zaune da wani abokina ɗan ƙasar Iraki, sai wata rana sai na ga ya zo da wani kaya ya burge ni, sai na mai haka. Wannan abun da na masa sai na ga ya sunkuya kai, ya ce zagi na kake? Ina maka za ka zage ni? Ni kuma mai yanayi? Ashe su auren su zagi ne wannan. Shi kuma wata rana muna tare da shi, na yi menene na burge shi, sai mun haka. Shi kuma auren shi an maka haka to ka haɗu kenan. Kaga wannan al'ada ce a aikin mutum, gashi a zahiri a tsakanina da shi, amma sai ka gane cewa yanda al'ada take bambanta a wurin wani abin da ya ɗauka yabo, wani kuma a wurinsa zagi ne. Yawwa, kuma na taɓa malamin da nake karatun Qur'ani, na yi karatun Qur'ani a wurin shi, Sheikh Muhammad Abu Rawash. An saka Alƙur'ani, na miƙe ƙafata, sai dake ni, ya ce wannan kafirci ne. Ashe idan ka sa ƙafarka, tafin sawunka ya kalli inda Alƙur'ani yake, su a wurinsu ka kafirta, saboda kamar ka.